Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shiru Falmata ta yi cike da sanyin jiki, ta zauna tana duban Maji ta ce, "Na yadda, na amshi kuskure na, kuma insha Allahu ba zan sake ba. Ɓacin rai da kuma tsanarsa ya sa na faɗi maganganun da suka fito bakina. Amma insha Allahu ba zan sake irin waɗannan munanan addu'ar ba. Amma ba zan fasa ja masa Allah ya isa ba. Idan ranki ya ɓaci, sai ki kai zuciyarki nesa. Kin ga yanzu ko kama doctor da Habib ya yi, that's good, ya yi daidai. Ko yanzu zai gane cewa akwai masu buƙatar ki. Sai dai kuma Falmata, a gabana, a gaban Saif, a gaban Shatima, a gaban Hassan, kin kama hannun Habib kin ce shi ne mutumin da ya dace da rayuwarki. A sanda kike faɗan maganar ina kallon ƙwayar idanunki. Maganar daga bakinki kawai take fitowa ba har zuciyarki ba. Me yasa kika faɗi wannan maganar? Hakan zai iya kasancewa yaudara, domin kuwa shi zai ɗauka shi ne cikin ranki yanzu. Maji, ni ma kaina ban san sanda wannan maganar ta fito daga cikin bakina ba. Ba son Habib ba ne ba na yi ko a baya na faɗa miki Habib mutum ne wanda ya cancanci a so shi saboda yana da hali mai kyau da kuma sanin darajar ɗan adam. Sai dai a yanzu doctor ya sa mun tsoron kowane namiji. Ina jin a raina aure ya fice min. Na fi son na yi rayuwata ni kaɗai ba tare da damuwar wani namiji ba. Wallahi Maji, ko kama doctor da Habib ya sa aka yi, raina bai so hakan ba saboda Umma. Shi ke kula da jinyarta. Hankalin 'yan uwansa zai tashi idan suka ji labarin yana kulle. Kin ga, ki bar maganar Hassan. Dole a hora shi ta yadda zai kiyayi gaba. Falmata, dole za ki yi aure domin shi ne martaba da mutuncin mace. Idan ban manta ba, ke ce kika faɗa min wannan maganar sanda nake cikin jin zafin mutuwar mijina. Na fidda aure a raina. A lokacin kika faɗa min wannan maganar, kuma yanzu na sami mijin da ya kwanta min a rai, zan yi aure. Idan har zan baki shawara ki ɗauka, ki ɗauki Habib a matsayin wanda zai kasance mijinki a gare ki a karo na biyu, kuma insha Allahu shi ne alkhairin rayuwarki. Shi kenan Maji, insha Allahu zan kwatanta hakan. Sai maganar iddata, kin san dai ban yi jini uku ba fa, ban yi jini uku ba ko? Na sani wannan pill ɗin yake hana ki jini, amma yanzu kin daina za ki ga jininki zai dawo. Gobe za mu je asibitin Costin a duba lafiyar mahaifarki. Ni yanzu zan koma gida. Na san mama tana jira na. Ta ƙarasa maganar tana tashi. Har ƙofar gida Falmata ta raka ta, sannan ta dawo cike da tsanar doctor. Habib, anya Hassan akwai imani a tattare da shi? Taurin kanshi ya yi yawa, ga izza da ji da kai. Wai ma tukunna, auren soyayya suka yi da ita ko dai auren haɗi ne? Murmushi Habib ya saki yana lumshe gajiyayyun idanunsa, driving yake hankali kwance, ya ce, "Auren soyayya suka yi, Shatima, kuma na tabbata har yanzu akwai soyayyar Falmata cikin zuciyar Hassan. Zafin ransa da kuma son kansa da na iyayensa su ne suka ɓoye wannan soyayyar, da kuma zargi ya ƙara tarwatsa lamuransu. Ba za ka fahimci komai ba saboda baka san komai game da su ba, amma dai amsarka, auren soyayya suka yi." Jinjina kansa Shatima ya yi tare da cewa, lallai kuwa ya ci amanarta. Ni fa malam ƙawarta ta min, ina son ta." Murmushi mai sauti Habib ya yi har sai da dimple ɗinsa ya lotsa, ya ce, "Kana nufin Maji kenan? Amma fa bazawara ce, ta taɓa aure, mijinta ya rasu ne. Ina son ta haka, babu ruwana da auren da ta taɓa yi. Taimaka min da lambar ta." Dariya Habib ya yi tare da cewa, "Shege, ka ce kai wannan fitar taka ce. Haka ka tsinci dami a kala. Ka tsinci dami a kala. Gaskiya da Allah zai baka miji da ka huta takaicin aure." Murmushi Shatima ya saki yana miƙa wa Habib wayarsa, karɓa ya sa masa lambar tare da bashi wayar. A unguwar su Shatima Habib ya sauke sa kafin ya shiga nasu unguwar. Parking space ya ajiye motar shi. Sannan ya shige cikin fat ɗin Momi. Dukkansu suna zaune a falon Momi har Daddy da Hajara. Da gudu Junior ya zo ya faɗa jikin shi yana, "Oyoyo uncle." Ɗaga sa sama yayi yana dariya ya ce, "Oyoyo my dear Junior." Dariya yaron ya Habib, duk sanda ya kalli yaron sai mahaifiyarsa ta faɗo masa a rai. Anty Jalila mace ce mai kirki da sanin ya kamata. Kusa da Daddy Habib ya zauna tare da Junior yana cewa, "Daddy, barka da hutawa." Murmushi Daddy ya cike da ƙaunar ɗan nasa ya ce, "Ka dawo Habibu, me ya faru yanzu PC ya kira ni? Yake shaida min ka sa a kama wani a rufe sa, me ya faru?"
Murmushi Habib yana fuskantar Daddy ya ce, "Daddy, ba wani ba ne, Hassan ne ƙanin Anty Jalila. Shi ne mutum mai laifi da rashin sanin darajar iyaye." Har yanzu ba ka bani amsa ta ba Habibu, so nake na ji me ya haɗa ku. Ni fa ka ga ba na so ka dinga cin mutuncin mutane. Wane irin laifi ya maka da har za ka saka a kama shi? Daddy, ka saurare ni mana, kai fa ka ce duk inda na ga za a ci mutunci. Duk inda na ga za a ci mutunci mace to na ƙwatar mata haƙƙinta, to shi ma mutuncin mace ya ci Daddy. Daddy, ina wannan yarinyar da na so shekara 7 da suka wuce ban samu aurenta ba? Kaɗa kansa Daddy ya cikin zolaya ya ce, "I na gane ta, wannan wadda ta hana ka yin aure ko? Ta bar ka kana zaune tuzuru har yanzu. Na ma kusa maka auren dole." Ɗan dariya Habib ya ce, "Da haba Daddy, ni ne tuzurun? Ka san dai matashin saurayi nake. Ai ko kai idan wani ya ganka cewa zai yi tsalelen saurayi ne. ‘Yan mata har rushing za su yi a kanka Daddy." Ya ƙarasa magana suna sakin dariya shi da Daddy. Momi fulan kujera ta ɗauka ta wurga wa Habib tana cewa, "Fita a idona na rufe ɗan ƙaniyarka. Dattijon da yake da kamar ka ne za ka kira shi saurayi? Ai sai dai tsoho." Habib kallon Daddy ya ce, "Daddy, Momi fa kishi take daga jin na kira 'yan mata." Dariya Daddy ya ce, "Rabu da ita, mu ci gaba da magana." Murmushi Habib ya tare da bawa Daddy labarin duk abin da Hassan ya yi wa Falmata. Daddy cewa ya yi, "Subhanallahi. Amma wannan yaro bai kyauta ba, gaskiya ya yi kuskure. Zato ai zunubi ne, bai kamata ya rabu da ita saboda family issue ba. Kulle sa ba shi ne ya kamata ba, addu'a shi ne abin da ya kamata a masa, Allah ya shirye sa. Amma tun da ka rufe shi, idan ya kwana maza ka je gobe ka sa a buɗe shi. Allah ya shirye sa. Yanzu Habibu soyayyarka kake gyarawa ko? To abin da nake so da kai maza dai ka je ka shawo hankalin yarinyar tunda ita kake so, ina buƙatar ganin ka yi aure zuwa yanzu. 27 years ka fa ɗauko hanyar tsufa Habibu, ko dai sai na taya ka neman soyayyar ne?" Dariya Habibu ya ce, "Daddy, ka taya ni neman soyayya ta yaya?" Cike da tsokana Daddy ya ce, "Sai na dinga raka ka hira, ka san ai ɗan fara aboki ne, kawai sai mu je hirar tare." Dariya Momi ta sa ta ce, "Lallai kuwa da an ga surukan zamani. Hajara, tashi mu shiga kicin, idan muka biye Habib da dadinsa sai sun makarar da mu." Hajara tana dariya ta kama hannun Jiniyo suka shige. Momi kuma ta yi kicin. Daddy da Habib sun jima suna hira har aka yi kiran sallar isha'i suka shige masallaci. Tun ɗazun yake jin baƙin ciki tare da tsantsar damuwa. Zuciyarsa tafasa take yi. Wai shi Habib zai wulaƙanta ya sa a kawo shi wannan wulaƙantaccen wajen da babu tabarma bare fulo ya kwana saboda kawai yana ji da shi ɗan wani ne? Ba laifin kowa ba ne, laifin Falmata ne da ta ba shi fuska har ya samu damar taka shi. Ya ƙarasa maganar zuciyar shi yana tsaki tare da jinginuwa da jikin bangon cell ɗin. Saif ne tsaye gaban 'yan sandan hannunsa da take away, yana son ganin doctor amma fur suka hana shi ganinsa. Sai abincin suka karɓa suka kai masa, dole ta sa Saif tafiya ba tare da ya gan shi ba. Doctor ko da aka kai masa abincin bai kalle shi ba, shi kaɗai ya san baƙin cikin da yake ji a cikin ransa. Tsaki ya ja yana hararar take away ɗin, Saif ɗin ma kansa yau haushinsa yake ji. Doctor haka ya kwana cikin cell ɗin nan a tsaye cike da baƙin ciki. Zuciyarta ta kasa nutsuwa, bacci ya gagari idanunta. Tunani ne tare da fargaba suka cika mata zuciyarta. Anya kuwa za ta iya ƙara amincewa wani ɗa namiji? Tana son kar ya kasance halinsu ɗaya. Ta ya za ta ƙara son wani bayan doctor? Ba ta tunanin zuciyarta za ta ƙara amsar wani ɗa namiji da sunan soyayya. Saboda gujewa shiga matsala a karo na biyu. Duk don ko kaɗan halin Habib ba ɗaya ba ne da na doctor. Zama ta tare da tagumi ta yi shiru kafin ta kwanta tana ci gaba da saƙar zuci. Kusan rabin daren Falmata a tunani ta cinye shi. Washegari da safe Maji ta zo suka je asibiti, cikin sa'a kuwa ta samu babban likita. Ta mishi bayani shi kas su kai ne suka bata ta je ta dawo musu da sakamako, haka kuwa aka yi. Wuni suka yi a asibitin har suka dawo da sakamakon, inda result ɗin ya nuna mahaifarta lafiya ƙalau ba ta da wata matsala. Cike da farin ciki da kuma godiyar Ubangiji suka dawo gida. Ko Anty Yana Falmata bata sanar mata abin da ya faru ba. Ko dawowarsu gidan ma sun samu Anty Yana da Hajja sun tafi Vinishid dubo jikin Umma. Shi kuwa Habib kwata-kwata ya manta da Doctor Rufa a cikin cell. Harkokin gaban shi kawai yake. Yana zaune a ofis ɗinsa, Shatima da sallamarsa ya shigo, Habib ya amsa yana sakin murmushi.
Zama Shatima ya ce yau fa na makara. Ka san sam na manta da zancen riɗin Alhaji Sambo. Sai ɗazun ya yi kira na amma dai na ce ya saurare ni zuwa anjima. Ya za a yi? Akwai wanda yake so a ƙasa kuwa? Ajiye biron da ke hannunsa Habib ya yi ya dubi Shatima tare da cewa ni ban mance ba ina sane. Akwai su amma ba su kai yadda yake so ba, buhu 150 ya rage cikin kamfanin nan. Shi kuma buhu 500 yake so, kuma ka san wannan an fi samun sa a Jigawa. Na tura Khalid, insha Allahu zuwa jibi za su iso. Jinjina kansa Shatima ya yi alamun ya gane. Ya ce ya case ɗinka da mutuminka ne Hassan, kar dai ya kwana a cell. Sai yanzu Habib ya tuno da zancen ya ce inna lillahi. Ka ga na manta, tun ɗazun ya kamata a ce na yi wa PC waya an sake sa. A nan ya kwana. Ya ƙarasa magana yana danna wa PC kira, ringing ɗaya ya ɗauka. Habib umarni ya ba wa PC cewa a saki Hassan tare da kashe wayar yana duban Shatima. Shatima cewa ya yi, Habib, ya kake gani? Anya kuwa har yanzu babu soyayyar Hassan cikin zuciyar Falmata? Idan ba idona ba ne ya min ƙarya sai na ga kamar har yanzu akwai son sa a cikin ranta. Ko kaɗan babu soyayyar Hassan cikin zuciyar Falmata. Shi da kansa ya wargaza soyayyarsa daga cikin ranta. Kuma insha Allahu ina saka ran cewa Falmata za ta so ni. Zan mallake ta da yardar Allah. Numfashi Shatima ya sauke ya ce to Allah ya yarda, bari na shiga ofis ɗina. A fito lafiya Habib ya ce yana ci gaba da aikin gaban shi. Zaune yake a cikin falonsa ransa haɗe cike da baƙin ciki. Saif ya shigo kusa da shi ya zauna zai yi magana suka ji ringing ɗin wayar doctor. Duban wayar ya yi Anty Hajjo ya gani rubuce jikin sikirin ɗin wayar. Hajjo kuma lafiya? Ya furta tare da saka hannu ya ɗaga wayar cikin farin ciki da murna ta ce, Hassan ka taho Binishit yanzun Umma ta warke. Ta tashi ga ta nan zaune tana magana ras da hankalinta cikin nutsuwarta. Miƙewa doctor ya yana sakin dariya cike da farin ciki har ya manta da ɓacin ransa na yanzu. Ya ce Anty Hajjo da gaske kike ko wasa kike min? Ba zan maka wasa da lafiyar Umma ba, ka taho ka zo ka gani da idanunka. Yanzun su Hajjo suka tafi suna tafiya ta farka. Suna tafiya ta farka dama a gabansu za ta farka. Yana dariya ya dubi Saif ya ce Umma na ta samu lafiya, tashi mu tafi Binishit. Ina son ganin Umma tana magana. Cike da farin ciki shi ma Saif ya tashi tare da ɗaukar key suka fice cikin sauri. Da motar Saif suka tafi, duk saurin da Saif ke yi doctor gani yake kamar motar ba ta gudu. Ƙarfe 2 daidai suka isa Binishit a ƙofar gidan Malam Gana suka yi fakin babu kowa. Ƙofar gidan sai tsirarin almajirai kasancewar yau Alhamis babu karatu. Cikin gidan suka shiga da hanzarinsu, zaune kuwa Umma take a kujera, sai Hajjo da ke zaune gefenta da Fera Buwaye. Da sauri doctor ya ƙarasa tare da sunkuyawa gabanta ya kira sunanta. Umma na, da gaske ne kin tashi? Umma, murmushi Umma ta saki cikin nutsuwa ta ce, na tashi Hassan, ina Falmata? Dam dam, gaban Hassan ya faɗi jin Umma ta tambaye shi Falmata. Kallon Saif ya yi, kau da kansa gefe Saif ya cikin zuciyar shi yana cewa wannan tambayar kai kaɗai ya kamata ka amsa ta. Hassan, tambayar ka nake yi ka yi shiru. Na yi zaton da ita za ku taho tare. Kansa ya sunkuyar ƙasa sai yanzu alƙawarin da ya ɗaukar wa Umma akan Falmata ya faɗo masa. Kansa ya sosa tare da cewa Umma, Anty Hajjo ba ta faɗa miki abin da yake faruwa ba ne? Ɗago kanta Umma ta ta kalli Hajjo cikin rashin fahimta ta ce, abin da yake faruwa? Wani abin ne ya faru da Falmata? Me ya faru Hajjo? Murmushi Hajjo ta saki tare da ɗaga kafaɗarta alamun ba ta sani ba. Ta ce Umma, gaskiya ban da masaniyar komai amma tun da gashi nan a gabanki, ai sai ya faɗa mu ji me ya faru. Da sauri doctor ya ɗago kansa ya kalli Hajjo, gira ta ɗaga masa tare da sakin murmushin mugunta. Umma cike da fara gajiya da wasa da hankalin da suke mata ta ce, ka ga Hassan, ba na son shashancin banza. Ya za ka ɗaga min hankali? Ai sai na yi zaton wani mummunan abin ne ya faru da ita. Ka sanar da ni, me ke faruwa? Kansa ya ɗago cikin sanyin jiki ya fara magana. To fa masu sauraro, aka ce ƙarshen alawa ƙasa. A nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin ganin yadda wannan cakwakiyar za ta kasance.